Menene halaccin mutum ya riki ƙwallon kafa a matsayin sana'a? Bai halatta ba. Shawaran da muke baka shine ka nemi wata sana'a wadda take ta halal ka ci abinci da ita, amma ba ƙwallon kafa. Ƙwallon kafa ba sana'a bace ba, domin a cikinta akwai dangin barna masu tarin yawa. Na farko dai akwai bayyanar da tsiraici, don saboda 'yan ƙwallo suna sa ƙananan kaya waɗanda suka matse su, ga kuma gajeren wandon da ba kai gwiwa ba, ta yadda cinyar su take tana bayyana. Cinya kuma al'aura ce da nassin hadisin manzon Allah, dan ya nuna daga cibiya zuwa gwiwar mutum wato ainihin al'aura ce. Sannan a cikin harkar ƙwallon kafa akan samu gaba tsakanin supporters na wannan club da supporters din wannan club, magoya bayan wannan ƙungiyar ƙwallo da waccan ƙungiyar ƙwallo. Sannan kuma akan samu yin caca tsakanin wanda yake goyon bayan can da yake goyon bayan can gurin, su sanya kuɗi a yi caca. Sannan kuma akan wulaƙanta lokacin sallah. Idan ana shahararriyar ƙwallo a gari, tun kafin azahar samari sun cika stadium, ba kuma za su dawo ba har sai bayan lisha'i. Kaga ba za su yi azahar ba, ba za su yi la'asar ba. In ma sun yi ta a stadium, babu nutsuwa dai a ciki, domin lokacin da duk mutum ya ji ana raraka ihu bayan yana cikin ruku'i yana subhana rabbiyal a'la, to zai yanke, ko dai alal akalli kwakwalwarsa ta zamanto ta rabu gida biyu, ya rasa ma me yake ciki. Sannan kuma akwai cakuduwa maza da mata wajen kallo din. Ba a cewa wurin maza daban, wurin mata daban, cakuduwa ake da juna. Sannan idan lokacin sallah ba a cewa a dakata sai an yi sallah to sai a ci gaba. Inda a ce lokacin da ake ƙwallo din sai lokacin sallah ya rafari zai busa ya ce to a tsaya a yi sallah, yan ƙwallon su je su sa kayan da za su yi sallah, su yi sallah su gama, a dawo a ci gaba. Zai yi barnar da ke ciki tana da yawa. Saboda haka dai bai ban ji ba, wallahi na mata fito da shi ba. Saboda haka wannan dai barna ce masu tarin yawa da suke shiga ciki, wanda ya kamata a ce wato ainihin musulmi sun nisance ta. Allah ya tsare mu, Allah shi mana gafara ya ji kanmu.